من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da tafsiri, muna fatan kuma mu rufe shi a yau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da muka karanta tsawon watan Ramadana Allah ya mana gyaɗar dogo ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da aka gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu daraja, sunayensa masu girma, Alhayyu Alqayyum, Allah ya samu a cikin bayin da aka gafarta musu. In a cikinmu akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai gafarta ba, muna kaskantar da kai, muna roƙon Allah gare shi da addu'a da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce in an roƙi Allah zai amsa. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah ta'ala ka gafarta mana, ya Allah ta'ala ka yaye mana, ya Allah ta'ala ka mana afuwa, ya Allah ta'ala ka samu a cikin bayin da an saka musu da aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Muna yau za mu tashi kan darasi na 25 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1438. Bukatunmu duka na alkhairi muna ƙara addu'a Allah ta'ala ya biya mana. Dukkan abin da muka ɗauki tsawon lokaci a watan Ramadan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Waɗanda suke buƙatan aikin yi Allah ya sauwaƙe musu. Waɗanda suke da 'ya'ya Allah ta'ala ya ba su ikon yi musu tarbiyya ta addinin musulunci. Kowanne a cikin mu iya da bukatu irin nasa, iya da damuwa irin tasa, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana ya biya mana bukatunmu na alkhairi. A shugaban ƙasa muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya sa jinyan zakkan jiki ne. Babu wata matsala a wurin Allah da babu maganinta. So duk abin da ya dame muka roƙi Allah mu riƙa yi da yaƙini da kuma confidence cewa Allah ta'ala zai amsa mana. Kar mu riƙa addu'a muna kokonto. In kana addu'an ka riƙa yi da yaƙini, Allah yana karɓan addu'ar waɗanda suke roƙonsa da yaƙini, suna da tabbacin Allah ta'ala zai ba su. So da haka duk girman matsala da ka roƙi Allah kar ka riƙa kokonto a ce ka roƙi Allah kana da yaƙinin Allah ta'ala mai amsa maka ne. Allah ta'ala ya amsa mana. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Dukka cikinmu wanda ke da wata mas'uliya ko wani abun da ke neman tallafin Allah, Allah ya tallafa masa. Allah ta'ala ya mana ƙarin imani. Za mu fara darasi da karanta tambayoyi. Tambayoyin suna da yawa waɗanda na gani, zan yi ƙoƙarin bin su da gaggawa kamar yadda nake a tafsirin mata, ba za mu tsawaita ba. Sai bayan nan a taƙaice sai mu yi takaitacciyar tunatarwa kan abin da ya shafi zakkan fidda kai, wato zakatul fitr. Mu biyo bayan wannan insha Allahu ta'ala da kuma yin nasiha akan abin da ya shafi bukukuwan ranar sallah, wato ranar idi, sai mu taɓa tafsiri, sai kuma mu rufe da addu'a gaba ɗaya.
Allah ta'ala ya mana jagoranci. Don haka zan bi tambayoyi din a taƙaice, ba zan riƙa tsawaita irin yadda aka saba a kwanaki na baya ba, sai a yi haƙuri da abin da ya sauwaka. Wannan ya ce, assalamu alaikum, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu ya kuma kaddara mana ganin wani wata Ramadana da lafiya da kuma imani, amin. Malam ya ce, don Allah yana halatta gani musulmi na je wajen jana'izan abokina da ba musulmi ba kuma a yi addu'o'i da ni? Na tabbatar da saboda yadda musulunci ya karantar da mu kyautata mu'amala ga waɗanda ba mu ba, kuma musamman waɗanda suke samun kansu a wurin ayyuka, kuna tare da wanda ba musulmai ba, ana shiga cikin halin kakanika ne, ya za a mu'amalance su lokacin mutuwa? Bil hakika na tabbatar da iya damun mutane da dama irin waɗannan al'amura din. Duk da yadda muke so mu kyautata mu'amala, wanda wajibi ne mu kyautata musu, wajibi ne mu taimake su, wajibi ne mu kira su zuwa ga addini da kyawawan ɗabi'u, wajibi ne, wa ma'a zalika ba za mu yi abin da Allah bai yarda da shi ba don kyautata mu'amala. Duk yadda za mu kyautata, sai dai mu yi haƙuri mu yi abin da Allah ta'ala ya karantar. Akwai hadisi da ya zo cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alaihi, hadisi na 3214, wanda mun ga yadda Abu Talib, baffan Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam, ya taimake shi a rayuwa. Mun ga yadda ya ɗauki hidimarsa, wanda har Annabi san sake cewa Allah zai takaita masa azaba a wuta saboda irin dattaku da kuma kula da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a zalika, lokacin da Allah ya ɗauki rayuwarsa, sai Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, qala nabiyyu li Ali radiyallahu an, sai Annabi ya ce wa Sayyidina Aliyu, idhhab fawari abaka, sai ya ce je ka ka binne babanka, amma Annabi bai je ba. Da wannan Imamu Malik rahmatullahi alai cikin Mudawwana ta sayar da aka kawo, ko kuma ce Mudawwana ta masabar Malikiya, a juzi'in farko shafin 261, malamai suke cewa wanda ya zama dole ya je musulmi shine kaman ɗa wanda ya tabbatar da in bai je ba ba zai abun na baban ba, haƙƙin a kansa ne, to zai je ya binne shi, amma ba zai masa likkafanin musulunci da wankan musulunci ba, kawai sai ya je abun ne, kuma ba zai wani abun da ya saba wa addininsa ba wanda addinin da baban ke kai. To shine irin maslahar da fiyayyen halitta ya duba sallallahu alaihi ke cewa ga Aliyun, idhhab fawari abaka, je ka kula da babanka ka binne shi. Da wannan ya tabbata cewa duk yadda za mu kyautata mu'amala, kuma dole mu kiyaye doka ta Allah, ba za mu yi abin da ya saba wa addini ba. Idan ya zama babanka ne ba mai yi sai kai, to sai ka je ka yi. Amma in dai aboki ne, bil haƙiƙa addini bai amince da wannan ba, ya karantar da mu mu bi abin da ya rubuta ne. Wallahu ta'ala alam. Na biyu, wannan yana cewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allah ya kara wa malam imani da lafiya, amin. Shin ya halatta in ba in so wajen gaisuwa misali in ka gama, kuma ita ce matsala ta gaba, baya halatta ka ce Allah ya gafarta wa ne, amma dai a shari'a ba zai hana koma kamar Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa ka yi magana wacce take akalla dai ka nuna masa babin yan uwantaka, shine na ji abin da ya faru, kai, I'm sorry fa, I'm sorry, kai, take heart please, aya kaza kaza, duk abin da kaga Almighty Allah yayi, there is wisdom behind it, so Allah will not do anything that is injustice, kaza kaza, I know it's not easy, but whatever Almighty does. To sai ka yi maganganu kawai haka da zai nuna ka dai nuna wani abun nan, amma ba za ka buɗe baki kai abun da ya saba wa addini ba. Allah ba azzalimi ba ne, kuma ka ce duk abin da Allah ya akwai dabara a ciki, ya isa haka. Shin ya halatta in ba wa gidan talabijin na musulunci zakata? Ina kuma bara addu'a ga malam da 'yan uwa baki ɗaya, Allah ya ƙara mana izza, amin, Allah ya taimake mu. A maganan ɗaukan zakka a bayar kaman ga gidan talabijin ko abin da ya kama da wannan, malamai suna da maganganu guda uku a cikin matsala da duka, kuma duka sun yi ittifaki cewa ya halatta ya aiki da zakka a cikin fi sabilillah, a tafarkin Allah, saboda Qur'ani ya kira wannan a cikin aya ta 60 Suratu Tauba, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina, sai ya ce wa fi sabilillah. Karkashin wa fi sabilillah suka ce kenan duk sun yi ijma'i cewa ana ba da zakka fi sabilillah don Allah ce a bayar, wato tafarkin Allah. Amma sai suka kara a juna ilimi menene ma'anan fi sabilillah, kuma me ke shiga me baya shiga. To a nan matsalar take. Idan muka duba ko da cikin Almughni na Ibnu Qudama juz'i na 6 shafin 488, ya kawo fassaran farko da suka ce wa fi sabilillahi shine ba abin da ke shiga ciki kawai sai dai aljihad wal qital.
Kawai alqital. Wannan shine asalin maganar Imamu Malik da kuma Shafi'iyya da Hanafiya. Su sun ga duk abin da ya zama ba fita gwagwarmaya a taimaki addini ba ne, bai shiga cikin fi sabilillah ba. Haka sun takaita fi sabilillah kawai da alqital ne. Sai na biyu da suka dan faɗaɗa fiye da su shine akwai fassara na Ibnu Umar da Ibnu Abbas radiyallahu anhuma da suka ce wa fi sabilillah ana iya saka aikin haji da umra. Sai suka yi ta bin duk hadisin da Annabi ya kira kaza ya ce fi sabilillah, kaman alhajju ya ce fi sabilillah, al'umra ya ce fi sabilillah. Sai su ce to duk abin da ya zo a cikin nasi aka kira shi fi sabilillah ne, to sai mu sa shi a ciki. Wanda nasi bai kira shi ba, to bai shiga ciki ba. To sai suka dan fada da haka dan suka ce hunaka ba'dul a'mal as-salihah wanda ya shiga fi sabilillah, wanda baya ciki suka ce ba za mu sa shi ba. Wannan shine tafsiri na biyu. Tafsiri na uku kuma shine na yan malamai na zamani na baya, su ne al-ulama al-mu'asirun, wato malaman zamani. Su kuma ba wai an ce malaman zamani aibatawa ba ne, akwai matsalolin da suka faru a yanzu amma zamanin sahabbai babu su. A zamanin sahabbai akwai talabijin, akwai rediyon musulunci, akwai website din musulunci? Ai kaga babu. So kula ga wannan zai wahala ga an yi tambaya akan me matsayin talabijin a zamanin sahabbai, don babu shi. So da haka matsalar da bata faru zamanin da ya wuce ba sai ta faru a zamanin yanzu, to haƙƙi ne na malaman yanzu su yi bincike su ga menene matsayar addini a kai, tunda abun bai faru gabanin zamanin su ba sai a zamanin su ya faru. Akwai babban malami Sheikh Sa'ud Al-Funaisan, yana Saudiya, ya yi rubutu akan matsala din cewa wa fi sabilillahi bainal umum wal khusus. Sunan littafinsa kenan, fi sabilillahi bainal umum wal khusus. Akan matsalar ya yi rubutu. A fahimtarsa da wasu malamai da suka yi makala suna ga idan ya zama gidan talabijin din na musulunci ne, na ɗaya, na biyu ba mallakar mutum ɗaya ba ne, mallaka ce ta al'umma, kuma yaƙinan al'umma suka mallaka, saboda akwai bambancin tsakanin abin da yake na mutum da na al'umma. In na al'umma ne, sai a fito da agreement a ce ga MOU da aka yi, wannan na al'ummar musulmai ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Don wani abu zai zama a zahiri na al'umma ne, amma a rubuce kuma ba na al'umma ba ne, na wani mutum ɗaya ne. To bincike tabbatarwa bincike. To in an samu yaƙini ga takardu da komai na agreement cewa na al'umma ne, na musulmai, na uku kuma ba na neman kuɗi ba ne, kawai da'awa ake fi sabilillahi, sai ce a nan ya halatta a ba da zakka zuwa gare shi. Saboda me? Saboda gidan talabijin ɗin ko gidan rediyo ɗin ko kuma website ɗin, ai an yi shi don Allah ne, kuma na al'umma ne, ba na mutum ɗaya ba. Don in na mutum ɗaya ne zai yi shi ba mai cin zakka ba ne mutumin. So na biyu kuma ya zama aikin gaba ɗaya gidan rediyon an yi ba don a nemi kuɗi ba, kaɗai don ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ne. To a nan ya ce yana halatta iya bayarwa, ko ma bayan nan ya ce bai halatta ba. Wallahu ta'ala alam. Tambayoyin sai ku yi haƙuri. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah malam, ina da tambaya biyu. Na farko, da gaske ne wai babu kyau zuwa kamun kifi ranar Asabar? E, a zamanin Annabi Musa babu kyau. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukuna. A zamanin Annabi Musa bai halatta ba, amma a zamanin al'ummar mu ya halatta. Malamai suka ce saboda kula da Suratul Ma'ida aya ta 99 da Allah ya ce uhilla lakum saydul bahar wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara. Anan Allah bai toge ba. So da haka mu a shari'a an ba mu iko mu yi kasuwanci, mu nemi abinci hatta ranar Juma'a. Ranar Juma'a aka ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Sai ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Bayan sallah ma daga masallaci ya halatta kawai ka wuce kasuwa ko ka wuce kabu kabunka, ba abin da ya dame ka. Kawai dai lokacin sallar ne dole a tsaya a bauta wa Allah. So da haka kamun kifin ranar Asabar zamanin Annabi Musa haramun ne, amma na cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halal ne, kuma man taraka bati suddan. Assalamu alaikum. Na biyu malam ya ce bayan mutum ya saki matarsa saki ɗaya kuma yana da niyyar ya dawo da ita, amma da bayan ya ce ya dawo da ita sai ya ji labarin to ai ta riga ta sake aure, wai auren nata yayi? Idan ta gama iddanta wanda take yi ko da jini uku ko da wata uku ko kuma da haihuwa, duk ana iya yin idda bisa ga halin da ta samu kanta. Sai ta kammala, baka ce kame da ita ba, sai kuma daga baya ka ce kame da ita, to wannan kayi a bawo ne, ka bar abin ya yi expiring, kuma kai ka cuci kanka, ba ruwana. Amma in tana cikin idda, kamar ta yi jini ɗaya sai ta yi biyu, ba ta yi na uku ba, kuma sai ta samu wani bazawari sai ta ce za ta yi aure, sai ta yi aure, a magana mafi inganci na malamai wannan auren bai yi ba.
Shine ajma al ulama ala annahu la yajuz. Ijma'i na malamai ne, auren kwata kwata bai zama halastaccen aure a musulunci, bai yi ba. Ala ayi halin, abin da malamai suka faɗa, kamar Ibnu Qudama rahmatullahi cikin Almughni, juz'i na 8, shafi na 100, ya ce wajibi ne a raba aurenta, ta dawo ta sake sabuwar idda, jini ɗaya, biyu, uku. In tana cikin yi, kana da ikon kame da ita. In baka mayar ba kuma ta gama idda din, shi wancan da ya yi auren ya halatta ya dawo in ya tuba zuwa ga Allah kuma ya ƙara aurenta. Wannan ya halatta. Ibnu Usaymin rahmatullahi alaihi cikin Sharhul Mumti, juz'i na 13, shafin 383, ya ƙara maimaita fatawa mai kama da haka cewa halal ne, ya halatta a yi. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin hadisin da yake cewa duk wanda ya yadda sihiri gaskiya ne ba zai shiga aljanna ba? Gaskiyar magana, babu hadisi akan wannan. Babu hadisin da ya ce wanda ya yadda da sihiri ba zai shiga aljanna ba. Waɗannan maganganu ne kawai zuƙi ta mala da ake karanta su wani lokaci cikin Tanbihul Gafilina, wanda bil hakika ba su inganta ba. Amma Annabi tsira da aminci sabata a gare shi ya tabbatar da akwai sihiri a cikin hadisai da dama. Qur'ani ya tabbatar. Ai mun karanta Bakara aya ta 102 ai ko? Abinda kawai ba aka ce kar mu yadda shine ba zai taba tasiri ba sai yadda Allah ya yadda. In Allah ya kaddare tasiri zai, in Allah ya ce kada yi, ba zai yi ba. Wanda yake na mana cewa Allah ne yake iya jarraba, ba mutumin da yake sihirin ne ya isa yi ba. Amma wannan hadisi da ka faɗa, babu hadisin. Kuma kana kokonto ko wani ne baka dugunguna ka ce kawo hadisin, mun ce babu. Inda babu ƙasa ake gardaman kokuwa. Babu hadisi da ya inganta akan wannan. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam da aran ma imani, amin. Don Allah, idan mutum ya yi alwala sai ya zo saka kayansa, sai hannunsa ya taɓa cinyarsa ko ya taɓa jikinsa wajen ɗaura wando, ya matsayin alwalarsa? A'a, to wannan ba ma ya taɓa bai sani bai taɓa cinyar da hannun mana. Dan ka taɓa cinya da hannu menene? Ina ji ko yana so ya ce taɓa gabansa ne. Idan ya taba gaba, wannan matsala ce khilafiya a wurin malamai, saboda hadisin Talq da hadisin Basra ga sunan a cikin Bulugul Maram. Maganar mafi inganci, taba gaba a wajen ɗaura wando ko hannunka ya taba ko wani abu mai kama da haka, matuƙar babu abin da ya fita a gabanka, alwalanka tana nan, ba abin da ya faru gare ta. Shine magana mafi inganci. Innama hiya dad'atun minka, kawai wannan tsoka ce a jikinka. Amma ba kuma wanne zama dalilin sai ka ce to bari kuma in kama nuna cewa to nan kuma ba haka ake ba, saboda mutane wani lokaci akwai kure-kure, ba a haka. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan baya bata alwala. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam tausayi da imani, amin, nagode. Tambaya malam, ka cewa mutane salamun alaikum ta inganta ko kuma assalamu alaikum ne kaɗai ya inganta? Salamun alaikum da assalamu alaikum duka sun inganta. Salamun alaikum ya zo a cikin Ƙur'ani aiko cikin Suratul Ra'd aya ta 23 zuwa ta 24, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Don haka salamun alaikum halal ne. Ya zo a cikin hadisin Abu Dawud da rahmatullahi alaihi, hadisi na 2212, da wani ya zo wajen Annabi tsira da aminci sabata gare shi ya ce salamun alaikum, ya zauna, Annabi ya ce lada 10. Wani ya zo ya ce salamun alaikum wa rahmatullah, ya ce lada 20 nasa. Wani ya zo ce salamun alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, lada 30. Wato bayan ya amsa sallaman sai faɗa da lada. Kaga inda kuskure da sai ya ce masa ka ce assalamu alaikum ba salamun alaikum ba. Wannan don haka ya inganta a shari'a cewa a ce salamun alaikum. A cikin hadisi na Abu Dawud rahimahullah da 2195, wani kuma ya zo ya ƙara cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce lada 10. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya ce lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ya ce lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ce lada 30 bayan ya amsa musu. Kaga da wannan ya zama ya halatta ka ce salamun alaikum da assalamu alaikum, duka wannan ya tabbata a sunna. Sai dai abin da ya fi shahara, fiyayyen halitta ya fi aiki da shi, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shi ya fi shahara na cewa yake aiki da shi, amma wannan bai hana idan an yi sauran cewa bai halatta ba. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allah ya kara wa malam nisan kwana tare da imani, amin. Tambaya ta ita ce, menene matsayin ayyukan lada wanda 'yan siyasa suke da kuɗin aljihunsu domin neman ko samun goyon bayan jama'ar yankinsu, kamar taimakon marayu, ciyarwa, samar da ruwan sha, gyaran masallatai? To shi ɗan adam da bai aikin alheri bai dace a aibata a tambaye shi ko kuma wanda ya yi. Mu daina yawan damuwa da ayyukan wasu.
Duk abin da ya ɓuya gare mu, wani ya gina masallaci, ya tona rijiya, ya yi borehole, ya gina gidan marayu, ba aikinmu ba ne mu masa hisabi. Abin da ya bayyana sai mu kaddara ya yi don Allah ne. Al'akhadhu bi zahir fallahu ya tawalla sara'ir. Mu muna aiki da zahiri, Allah ne san zuciyar mutum, amma ba mu da iko mu shiga zuciya mu duba. Don Allah mu daina irin waɗannan abubuwa, mu daina, bai da amfani. In wani ya je aikin alkhairi shi kenan. Wai wanda ya aikin alkhairin shi ya dace ai a tambaya a kansa ko wanda baya yi? Wanda ba sa ayyukan alkhairi ai su ya dace a yi tambaya a kai. Yanzu aikin alkhairi, ai dukiyar Bill Gates na zuwa Najeriya ta yi aiki idan ta yi a abin da ya dace. Yanzu in Bill Gates ya kawo kuɗi Najeriya ya ce a gina asibitoci, a gina rijiyoyi a ƙauyuka, a yi borehole, za mu ce mun gode ko ba za mu faɗa ba? Za mu ce Allah ya saka masa da alheri. By implication muna addu'an Allah ya musuluntar da shi. Ba mu yi laifi ba a ciki. Shi aikin alheri kowaye ana yi, ba bare musulmi ya yi. Ala ayi halin, ga wanda yake aikin alherin, nasiha ta gare shi, in dan siyasa ne, ya tuna hadisin innamal a'malu binniyat, ayyuka da niyya suke tafiya, sai ya kyautata zuciyarsa idan zai aikin. Na biyu, ya gane aikin mai takawa Allah yake karɓa, innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Wannan nasiha kuma ba ga dan siyasa kadai nake ba, ina yi da aran ma in zai aikin alheri sai ya kyautata niyya, mai tafsiri in zai aikin alheri sai ya kyautata niyya, ladanin masallaci shi ma sai ya yi. Aya da hadisin ba 'yan siyasa kadai suka shafa ba, mu ma almajirai sun shafe mu. Duk aikin da za mu yi sai mun yi don Allah. So kula ga wannan nasiha ta gare mu da kuma 'yan siyasan da ke yi duka shine mu kyautata zuciya, kuma mu sani aikin masu takawa Allah yake karɓa. In kai aikin alkhairi don Allah, ko ka ci zaɓe ko baka ci ba, ladanka na wurin Allah. Idan ba don Allah kai ba, za ka samu wannan ladan ba. So ribar aiki shine yi don Allah. Duk wanda ya don Allah ya ci riba. To dukkaninmu Allah ya ba mu ikon yi don neman yardarsa. Wallahu ta'ala alam. Ina ga ayya, ina ga ko a nan sai mu tsaya aiko ba yayi muke da lokaci. Ina ga sai mu haƙura akan tambayoyin a nan wurin ko insha Allahu ta'ala. Magana ta gaba, yar takaitacciyar nasiha akan zakatul fitr. Zakatul fitr a wurin malaman sunna, akwai tambayoyin da aka yi a kansu, ba zan amsa ba saboda a cikin bayanai na za su shiga ciki. Da zakatul fitr da idi na ga tambayoyi, amma dai ba sai na amsa ba, ne bayanin zai wadatar a matsayin amsawa. Ga wanda ke da hali, zakatul fitr wajibi ne a kansa, saboda hadisi a Bukhari da Muslim da ke cewa farada Rasulullah zakatul fitri, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya farlanta zakkan fidda kai akan muslim, musulmi. Bayan nan sai ya ce azzakari wal untha wal kabir was sagir, akan namiji da mace, babba da yaro, dukkaninsu wajibi ne zakatul fitr. Farada Rasulullah zakatul fitr sa'an min ta'amin wa aw sa'an min sha'irin aw sa'an min tamrin alal hurri wal abdi wal zakari wal untha wal kabir was sagir min al muslimina. Wannan yake nuna cewa wajibi ne a cire. Na biyu, wajen cirewa, duk wanda kake ɗauke da nauyin abincinsa haƙƙi ne ka cire masa. Ko da ƙaninka ne a gidanka ya zama kai kake ba shi abinci, to haƙƙin cire mar zakkan da kai wajibi ne a kanka. In ni nake riƙe da ƙanina ko abin da ya kama da haka, haƙƙin cire masa akan wanda yake ciyar da shi ne. Daga cikin fa'idanta, kamar yadda hadisi ya faɗa cewa tuhuratan lissa'im ne, hadisin Abu Dauda, yana zama tuhura, tsarkake ɗan kurakuran mai azumi. Amma wannan bai zama cewa wanda kaɗai azumi ake cirewa, wanda ma bai azumin ba, yaro na bai, ana cire mar zakkan fidda kai. Amma dai lalle fa'idan ya fi yawa ga wanda ya azumi, saboda yana tsarkake kurakuransa na azumi ne da ya yi, shi yasa aka ce shi ya fi dacewa a cire wannan. Baya ga wannan, a wajen cire ta, ana cire ta ne gabanin kwana ɗaya ko biyu zuwa ga idi. Son samu ya zama kamar ranar 29 ga Ramadana sai ka cire ka bayar. Kaga in ka cire ka ba wani gajiyayye, kana ba shi shinkafan nan, sai ga yana alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Ya gama budget ɗinsa, shinkafa ta zo, saura maganan kazar da za a yi na ranar sallah wa yara da kuma sauran cefane. Amma sai ka ki bashi da wuri, sanda ya gama gaba ɗaya al'imani, dan kuɗinsa 2,000 siyo shinkafa, yana ka gida sai ka ce to ai ga shinkafa zakkan da kaiwa ne ya ka, sai ce af, ai ina ma da wuri ta zo ta, da wannan kuɗin ai kaji za a saya wa yara. To shi yasa shi ka'ida amfanin bayarwa da wuri, duk wanda ka ba to ka taimake shi, ka ɗauke mar damuwar shinkafar sallah, yanzu sai tunanin wani abu da gaggawa. A ka'ida ta sunna abinci ake bayarwa ba kuɗi ba. Amma malamai na musulunci suka ce akwai ƙasashen da in ka haɗa abincin ba mai karɓa. Masalan yanzu idan ka je Turai a Europe, akwai garin da idan ka cire zakkan da kai ka ba da abincin, waye zai karɓa?
Kuma ka'ida musulmi ake ba, ina kaga musulmin da zaka bawa? Suka ce in ya zama babu inda zaka samu mabukaci musulmi ka bawa, a babin darura ya halatta a tura kuɗin wani wuri a je a saya a wurin a maka zakkan fidda kai da shi din. Sai ka duba nawa ne zai isa, sai a tura kuɗin. Amma matuƙar akwai mabukata a wurin, to a sai abincin a bayar, wannan shi ya fi dacewa a yi. Kuma ka'ida duk jinkirin bayarwa kada ka bari ya kai bayan sallan idi baka bayar ba. Don hadisin Abu Dauda da Daraqutni ya ce man addaha qabla salah fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salah fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. In ka bayar gabanin sallan idi to ta zama zakka ce karɓaɓɓiya, amma bayan sallan idi kawai wannan ka dai ba da taimakon sadaka, amma ba zakkan fidda kai ba ne. Wannan shine ka'idan yadda ya dace mu yi. Ya halatta a masallaci a ware mutum ɗaya, kamar yanzu a ce Annur nan an yi kwamitin karɓan zakkan fidda kai, wanda ya halatta na are bakin sun ci musu albasa. A ware mutum ɗaya a ce duk zakkan fidda kai a kawo wurin, in aka yi sai a ɗauka a kai misali wa mabukata Abuja da wanda suke kaman IDPs wajen yan gudun hijira. Ya halatta a musulunci, saboda a zamanin fiyayyen halitta Abu Huraira radiyallahu anhu shi yake karɓan zakkan fidda kai, musamman aka ware shi, duk wanda ya tashi ya san ina zai kai. To kaga wannan zai zama a masallaci a samu waye mabukata na hakika. In aka samu amintattu mai sauƙi ne za su ga ko da a cikin Abuja ne su wane ne mabukata. Kuma shi mabukacin zai iya zuwa wurin ma ya sallah dai ya zauna yana addu'a a wurin. In Allah ya karɓi addu'an sai yana fita sai a ce kana da buƙata? Eh, sai a ce zo ka karɓa. Kaga take yayi addu'ar kuma an samu magani cikin sauƙi. A ka'ida an fi so mu ba da abincin da muke ci. Irin abincin da ake ci shine ba daidai ba ne a azumi mu ta cin shinkafa da wake, a yi ta cin shinkafa da taliya da dankali, sai an zo zakan da kai ya ce Malam Muhammadu je ka so mana buhun gero. Allah baka kyautata ba. Wai ita zakkan da kai wai buhun gero, wai ga maka shinkafar zaka bayar. Irin abin da ka fi ci, idan gero kai ta ci a Ramadana, bismillah sai ka bayar. Amma ba zai a Ramadana mu yi ta cin shinkafa a gidajenmu, sai an zo zakkan da kai sai ce a samu buhun gero, kuma geron ma a je a so shi wani iri haka, ya ce to daman shi na Allah baya kaɗan, wai gaya maka. So gaskiya ka'ida irin abincin da muke ci, in shinkafa kai ta ci to sai ka bayar. Gaskiya ta Allah ni na fi dafa shinkafa azumi, ba wai ni wa kashin kaina ba, an fi dafa a gida. In zan yi adalci me zan bayar? Sai in ba da shinkafa, ko da ba ita ce ni abin da na fi ci ba. In a gidanka gero ake dafawa da mai a ci, to sai ka cire geron. Amma in irin gidana ne shinkafa aka fi dafa a azumi, to gaskiya ta Allah haƙƙi ne ka je ka cire shinkafa ka ba wani. Ai rana ɗaya kan ai na mai gayya ne, kawai ka ba wani ya samu abincin sallah kuma a tsaya ana rikici da kai, ni ban yadda da haka ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon cirewa. Wurin cirewa ana cire sa'i guda ɗaya ne. Sa'i shine na babban kwanan awu ɗin ko, in kuma ƙaramin ne sai a cire guda huɗu muddun nabi. Muddun nabi ana kwatanta shi da mutum ya ɗauki hannu biyu ya cika da abinci, a share kan sai a zuba. In an yi guda huɗu shine na mutum ɗaya. Mutum wanda ke da matsakaicin hannu, girmansa bai yawa ba kuma bai kankanta da yawa ba. To in aka ba da wannan guda huɗu cikin hannu biyu a haɗe waje ɗaya, to ya zama sa'i guda huɗu shine sa'i ɗaya. Ƙaramin shine muddun nabi. Wannan shine abin da za a bayar a kilogram. Kuma Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi ya ce yana kaiwa kaman kilogram 2,100 in ana auna kilogram ne, ana iya auna duka a bayar. Nasiha akan abin da ya shafi ranar idi. Ba zan yi nasiha akan sallah ba don wannan limamai tafi shafa. Zan yi akan abin da ya shafi mutane ɗaiɗaiku ne, abin da ya dace su yi. Ka'ida yustahabbul ightisal yawm al-eid qabla al-khuruj ila al-musalla. Sunna ne yin wanka ranar idi gabanin a fita masallaci a yi sallah. Iya daga cikin ladubban idi a yi me? A yi wanka gabanin aje, saboda hadisi ya zo cikin Muwatta ta Imamu Malik rahimahullah, hadisi na 428, cewa sahabbai misali kaman kana Ibn Umar radiyallahu anhu yagtasil qabla an yaghduwa ila al-musalla. Ibn Umar sai yayi gaye yayi wanka yake fita masallaci. So da yin wanka din sunna ne mustahabba. Son samu kuma wanka, duk inda aka ce maka wanka a shari'a aka yi shiru, ana nufin irin siffar wankan ibada ne. Wannan shine duk inda ka ji an ce wanka na mustahabbi, wanka na kaza, ba a baka siffa ba, to wanda dai ka sani na ibada shi ake yi. Na biyu, sunna ne al'akil qabla al-khuruj ila al-musalla. Mutum ya ci wani abu gabanin ya je masallacin idi sunna ne. Kar ka tashi haka kawai saboda baka nutsu ba ranar idi kuma na sallah ma irin wannan sallar azumi, ka kama hanya zuwa tafiya masallacin idi baka ci abinci ba. Gaskiya wannan bai yi ba. Ana buƙatar mutum ya ci abinci gabanin ya yi me? Gabanin ya je masallaci. Ga hadisin Bukhari na 953 cewa kana Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamarat. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi bai fita ranar sallan idi sai ya ci dibino. A wata riwaya ta ce ya akulu hunna afradan, wuturi yake ci, ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11. Kai ma za ka iya haka. Kawai wuturi shine adadi da yake mara. Na uku kuma at takbir yawmal eid, ranar idi ana bukatan mu yawaita yin kabbarori, kamar yadda Allah ya ce walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna, saboda ku yi kabbara Allah, ku girmama Allah, shine walitukabbirullaha. So sunna ne mu yawaita yin takabbarori. Ibn Umar radiyallahu anhu yana bayyana ranar idi, ka ɗauki yaranka kuna tafiya idi, sai ka yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, za ka riƙa yin kabbarori kana me? Kana ɗaukaka murya, kamar yadda asar ya zo cikin Musannaf na Ibn Abi Shaiba. A wajen sunna fa jama'a ba a ƙauyanci. Ka san haƙiƙanin definition ɗin wayewa shine ka bi manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi. Wannan ne shine asalin wayewa. Duk abun da fiyayyen halitta ya karantar ko suna sakaranta, babu ƙauyanci a ciki. Ai ƙauyanci yana bid'a, amma sunna wayewa ne. Shi yasa idan kana yin ta a ko'ina kar ka riƙa fargaba. Inda aka ce annabi ya karantar, sai ka yi a ko'ina kuma baka shayi. Saboda me? Saboda koyi da shi ne wayewa. Wanda ya saba masa ba ƙauye ne, amma wanda ya koyi da shi shine wayayye. Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da akwai siffa na takbiri, shine nasiha ta huɗu. A wajen kabbarorin ana iya cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Zan faɗa ku biya. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya halatta a yi kabbara uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ya halatta ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar wa ajal. Za ka faɗi wannan. Ya halatta ka ce Allahu akbar, Allah afwan, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan duk ya inganta a sunna, kowanne kai yayi. Ya zo cikin Irwa'ul Ghalil na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, juz'i na 3, shafi na 123 zuwa da shida, cewa ya halatta a yi sifofi kala kala, amma mafi sauƙi shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In baka iya baka yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In kai wannan babu laifi a kai. Na biyar akwai attahani'a. Ya halatta a riƙa taya juna murna, a riƙa congratulating juna in an gamu ranar idi, saboda haka sahabbai suke. Kana ashabun nabi idza talaqaw yawmal eid, idan sun gamu ranar idi, yaqulu ba'dhum li ba'din, sashi na cewa sashi, taqabbala Allahu minna wa minkum. Shine Allah ya karɓa daga gare mu, daga gare ku. Taqabbala Allahu minna, Allah ya amsa mana, wa minkum, kuma Allah ta'ala ya amsa muku. Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi cikin Fathul Bari, juz'i na 2, shafi na 146, ya ce haka sahabbai suke yi wa juna. Ya halatta kuma a riƙa cewa kullu amin wa antum bi khairin, kullu amin wa antum bi khairin, ba sai ƙarshen shekara ba, kullu amin wa antum bi khairin. Ya halatta ayi wannan. Na shida, at-tajammul lil eid. Ana yin gaye ranar idi, abin da Bahaushe yake cewa a ƙura a daka, shine gayu suke cewa a kar gayu ko. To ranar idi gaye ake na haƙiƙa. Za ka samu kayanka da suka fi kowanne kyau na isa, a goge su, karin gugan kamar za a yanka kaza da shi. Ka samu turare lafiyayye, in akwai hali ka yi combination, a fesa wannan, a fesa wannan, a fesa wannan. Ka samu hularka a wanke ta sha ƙaro malam sosai, ka karya ta irin hular aran ma. In kana da tabarau lafiyayye ka saka, takalma lafiyayyu, agogonka lafiyayye, ka zama ɗan gaye na hakika ranar idi. Saboda sahabbai in suka ga kaya ma mai kyau, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari, hadisi 948, Ibnu Umar ya ga wata riga lafiyayya mai kyau ana sai ce, "Manzon Allah, ka sai wannan mana don adan idi." Annabi kyanta yayi yawa, wannan dan adan idi. Annabi ya kalla ya ce, "Kai, tana da kyau, amma an yi ta da istabrak ne, ni ko ba zan sa istabrak ba."
Kaga sahabbai har sun gane wato kaya lafiyayye na gaye ran yaushe ake sa? Ran idi. Don haka sai ka je ka duba lafiyayye ko sabin kaya wanda za a riƙa ji suna ma irin ba warin sabunta ba, kanshin sabunta. A riƙa ga irin zare a jikinka, uwar gida ko amarya na ce a dala dakata mana, barin cire ma ga zaren ɗinki ana ci. To haka ake ranar idi, ba wai ka fito kawai kamar makaniki ba. Na bakwai, az-zahabu ila salah min tariqin wal auda min tariqin akhar. Sunna ne idan za a je masallaci a biyu hanyar dama, idan za a dawo a sake damunta wata hanya. A ƙa'ida sunna ne a saba hanya, amma wajen sabawa idan a fita za ka bi dama, to za ka ga a dawowa ta ɗaya ɓangaren kuma shine damanka. Idan zan fita anan na ce nan ne dama na, to na je can zan dawo kuma ina ne dama na? Nan shine dama. To shi yasa ake so a riƙa saba hanya. In za ka fita sai ka tafi ta dama, ka dawo ta ina? Ta dama. Akwai hadisi a Bukhari 986 da cewa Annabi tsira da mutum sabata gare shi, idza kana yawmal id yukhalifu at-tariq, yana saba hanya. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ladubba na ranar idi. Kuma sunna ne ranar idi a je masallacin idi da mata, hatta mata da suke cikin halin rashin tsarki yana halatta a je da su. Umirna an nukhrijal awatiq wal huyyat liyashhadna al-ida wa da'wat al-muslimin wa ya'tazil al-huyyat al-musalla, kamar yadda hadisin Bukhari ya kawo. Ana zuwa da yara ƙanana, ana zuwa da mata ranar idi, saboda ranar farin ciki ne na musulunci. In ka bar mace a gida ranar idi bata je ko ina ba, tana nan a murhu tana ta shan warin hayaki, bata ma san me ake yi ba. To yayi ma'ana sai dai maka ce zaka kai ta Wonderland ko wani wuri, gara ka kai ta idi tun a farko, ita ma ta fita ta je idin a yi sallah. In mace ba ta tsarki ta ji huɗuba, idan za a yi sallah shikenan kuma sai ta koma baya ta jira, in an kammala za a yi huɗuba kuma sai ta zo ta saurara. Wannan shine sunna ta karantar da mu. Ana zuwa da yara ƙanana, in kana da hali duka sai ka ɗauke su, ko da kafa ne, in ba rata an fi so a je da kafa, in akwai rata babu laifi a hau abin hawa. In an je da su a samu wuri mai kyau a tsara musu. Shi yasa yana da kyau masallatai a riƙa warewa mata wurin sallan idi, saboda su ma su riƙa zuwa. Sunna ta karantar da su zo su ji su yi sallah, su ji huɗuba. Idan ba su da tsarki, shari'a ta ba su daman cewa su saurari huɗuba lokacin sallah, kuma su matsa daga baya su ba wa masu sallah damar yin sallah. Allah ta'ala ya taimake mu. A ran ma za mu tashi akan aya ta nawa? Aya ta 114 insha Allah ta'ala. A jiya mun tsaya akan ta 113, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Ina ga an taba abin magana. Na'am. Za mu tashi kan aya ta 114 a rama, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fi hasmuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Wa man azlamu, Allah ya ce wane ne ya fi zalunci, mimman fiye da mana'a masajidallah, wanda ya hana masallaci ɗakin Allah, ayyuzkara fi hasmuhu, da ambaci sunansa, wasa fi kharabiha, yayi ƙoƙarin wajen fasadi a masallacin ko rusa shi. Ula'ika, masu irin waɗancan siffa, ma kana lahum, baya taɓa kasancewa gare su, ayyadkhuluha, su shiga waɗannan masallatai na Allah, illa kha'ifina, face za ga suna cikin tsoro. Lahum fid duniya khizyun, a cikin duniya suna da taɓewa. Walahum fil akhirati, a lahira kuma azabun, akwai azaba, azimun, mai girma. Ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga azaba mai girma. Wa man azlama, man ɗin nan na menene? Wa man azlam, tambaya ake yi, wane ne ya fi zalunci? Malamai suka ce anan istifham ne, amma kalmar azlam kuma ismu tafdil ne.
Ala wazani af'ala. Wato aka ce in Allah ya yi tambaya a wurin da yake bayyana girman lada ko zunubi, malamai suka ce al-istifham ne amma yufidun nafi. An tambaye ka wa man azlama, don Allah waye zaluncinsa ya kai ne, amma ba wai tambayan ka ake ga ana kore maka cewa babu zaluncin da ya fi wannan ne. So da haka istifham ya'ati ala sighatil istifham lakin yadullu ala ish? Ala nafi. Iya nufin cewa an korewa ne, ai bi ma'ana la ahadan azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fi hasmuhu. Ba mutumin da zaluncinsa ya kai wanda ya hana masallaci ɗakin Allah ambaci sunan Allah ta'ala a cikinsa. Babu wanda ya kai wannan. So da haka waman azlama, wane ne yayi zalunci? Kaga an nuna zaluncinsa iyaka ne don siga ne na tafdil. Ba a ce wanda yayi zalunci ba, sai aka ce azlama. Duk abin da ya zo ala mizani ahsana ko af'ala to mubalaga ne, iya nuna cewa abu ne da ya kai kololuwa. Wane ne ya yi zalunci? Bi ma'ana la ahadan azlam, babu ɗaya da ya zalunci mimman fiye da wanda mana'a ya hana masajidallahi, masallatan Allah. Mufradi guda ɗaya, singular ƙwaya ɗaya, sai a ce masjidun. Jam'i sai a ce masajid, shine jam'insa. Guda biyu sai a ce masjidani. Masjidan shine biyu, don a Larabci biyu ba jam'i ba ne. Guda ɗaya sai a ce mai mufradi, biyu sai a ce tasniya ko musanna. Daga uku yayi sama ne sai a ce aljamu. So da haka a wurin Bahaushe biyu jam'i ne, a ce mutum biyu, two people a wurin Bature ko. Amma Balarabe ba sai ya kira biyu ba, sai ya ce kawai rajulani, saboda shi biyu a wurinsa ba jam'i ba ne. Shi yasa babu yaren da ke da gogewan fasahar magana da isassun kalmomi da iya nuna kwarewa a cikinsa irin Larabci. In dai wai Larabci ne, to babu yaren da ya kai shirin wannan. Yana da isassun kalmomi, vocabularies na fitan hankali. Yanzu zaki shi kadai sunansa ya fi 100 a Larabci, kuma kowace kalma ɗaya sunan zaki ne. Kuma sai a gaya maka zakin waje kaza, zakin kaza, zakin kaza, amma duk sunan zaki ne. Amma Bahaushe in kace zaki, bayan zaki wanne zai kara maka? Bature me zai ce maka? Bayan nan sai ce maka me? Duk kokarinsa da barbaru ba zai gama yatsun kan na hannun dama ba, za ka ga yayi shiru duk kame kamen kalmomi. Amma Balarabe zai baka sama da kalma 100 a sunan zaki ne. Shi yasa Larabci yare ne wanda kai ka san akwai hikima daga wurin Allah da yasa ya saukar da Qur'ani da shi, don yare ne da ke isar da sako yadda ake buƙata ba tare da an samu shubuha ko rudani ba. Abin da ake nufin haka yake fitowa. Amma duk wani yare ana iya masa tawili, amma Qur'ani yarensa na Larabci za ka ga a fili yake. Shi yasa Allah ya ce waye zalunci fiye da mana'a masajidallah, ya hana masallatan Allah. Duk abin da aka jingina sunan Allah a jiki aka kira shi, to ɗaukaka ne. Kaga kaman a ce masajidallahi, masallatan Allah, rasulullahi, manzon Allah, kitabullahi, littafin Allah wato Ƙur'ani, Baitullahi, ɗakin Allah. Duk waɗannan da ake jinginawa Allah to yabo ne. Shi yasa ko a mutum in ka ce Abdullahi yabo ne, in ka ce Abdurrahman yabo ne, saboda duk abin da aka jingina sunan Allah ɗaukaka shi aka yi. Shi yasa malamai suka ce Allah ya ɗaukaka taguwar Sale da ya ce hadhihi naqatullahi, taguwa sai ya ce taguwar Allah. A sai malamai suka ce lalle taguwa ta samu daraja. Allah da kansa ya jingina sunansa a jike ce taguwar Allah ne. So da haka masallatai a nan ɗaukaka ne gare su da aka ce mana a masajidallahi. Kaga mudafun shine masajid Allah, kuma mudafun ilaihi. Masajidallahi wato masallatan Allah. Masallaci ashe duk asalin masallaci na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Qur'ani ya gaya mana cewa ko da ambaton Allah za mu yi to a masallaci mu sani na Allah ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai na Allah ne, amma kar ku kira wani tare da Allah. Akwai laifi na ce Aram Abdul Malik a masallaci? Babu laifi, saboda ba irin wannan kira ake nufi ba. Fala tad'u ai fala tushrik ma Allahi ahada ne. Kar ku je ku yi wa Allah tarayya da wani a masallaci. Shin da haka kenan shirka haramun ne, amma mafi muni shine wanda aka zo masallaci wurin Allah kuma aka masa shirka. Shi yasa Allah ta'ala ya kora wannan. So da haka masajid na Allah ne. Kuma baya ga wannan, sunna ta ƙara nuna mana mafi darajar waje a bayan ƙasa shine masallaci. Babu wurin da ke da daraja a wurin Allah kamar masallaci. In ka cire wurare na halal, Wuraren halal, ba na haramun ba. Akwai wuraren da daman haramun ne. A wuraren halal babu wurin da yake da ƙarancin albarka kamar ina? Kasuwa. Kasuwa, saboda kasuwa hanjin jimina ne. Wani ya shigo ya saya, wani ya shigo ya sayar, wani yana sai da naman rago, wata kasuwar ma wani naman alade zai zo ya kasa, wani yana sai da madara, wani zuma, gefensa kuma wani giya yake sayarwa a ciki. Duk abin da kake buƙata, wani ya zo ya saya da dukiyar halal, wani dukiyar haram ne, wani kuma a lokacin aljihu ya zo ya yanke a cikinta. Shi yasa babu inda za ka riƙa jin kalmomi marasa daɗi a wuraren halal da kake zuwa kaman kasuwa. Za ka yi ta jin maganganu kala-kala, mai daɗi da marar daɗi. Mun taɓa karatu a jami'a da wani, na ji sunansa cewa wai Gabaru sunansa. Na ce, ya aka yi ka samu sunan? Ya ce ƙa'ida su a yarensu, idan aka haifi mutum, washe gari babansa zai je kasuwa, duk kalmar da ya fara ji aka faɗa a kasuwa shine sunan ɗan. Shi yasa ya ce sunan ƙanwarsa Allah ya isa sunanta, shi sunansa Gabaru. To su al'ada su kenan. So ita ƙanwarsa sunanta Allah ya isa, saboda wannan aka fara faɗa. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. To shi sa masallatai su ne mafi darajar wuri a bayan ƙasa. Sannan kuma bayan masallatai sai me mafi muni kuma shine kasuwa. Ashirar na wurare shine kasuwa. Ba wai haramun ba ne zuwa kasuwa, amma duk ƙoƙarin ka zai wahala ka shiga kasuwa ka fito baka ji sabon Allah ba. Shi yasa ka'ida wasu magabata, in ba suna da abin da su a kasuwa ba, sun fi kowa kin zuwa kasuwa. Wai ba haramun ba ne, halal ne, amma yana tsoron abin da zai ji. Mata in suka shiga kasuwa, wata za ta zo ta shafa jikinta a jikinka ne. Akwai mazan da ke shiga kasuwa ba wai don wani abu ba, in sun samu cunkoso su riƙa hada jiki da mata suke buƙata. Duk wani a kasuwa akwai shi. Zai shiga ne, me yake nema? Ya samu gabar da zai iya taba jikin wata mace. Shi yasa zai wahala mace da shiga irin musamman kasuwanninmu na al'ada, ba na zamani ba, ta shiga ta fita wani bai taba jikinta ba, yana da matuƙar wahala. Shi yasa magabata sukan karhanta zuwan mace kasuwa sai inda ya zama dole, musamman traditional kasuwanni wanda za ka ga shagon wani na kallon nawa ne, kina da fiya ki ga tsallaken kwata, wani ya biyo, ba wani tsari, haka shagunan suke. Wani shagon na kallon gabar, wani kudu, wani gabar maso kudu, wani arewa maso yamma, ko iya da wanda yake kallo. Halal ne a je a yi kasuwanci, a nemi abinci. Hatta annabi ya je kasuwa. Amma abin da ake nuna mana shine in muka shiga wurin akwai sharri, sai mu yi kaffa kaffa. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah waye fi zalunci fiye da wanda ya hada masallatai ɗakin Allah ayyuzkara fi hasmuhu, da a kira sunan Allah ta'ala? Saboda duk masallaci ɗakin Allah, ambaton Allah ake. Saboda ko da mun yi mitin a masallaci, za ka ga abin da aka fi a masallaci ambaton sunan Allah ne. Don Allah, idan ladan zai kira sallah, da me yake fara kiran mu? Allahu akbar, Allahu akbar. An kira sunan Allah ko ba a yi ba? Idan muka tashi zuwa sallar, idan za a yi kama, me ake? Allahu akbar, Allahu akbar. Kana alwala zaka shiga masallaci, da me kake addu'a? A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim. Me kake yi? Addu'a kake. Idan za a karanta Fatiha, me ake fara yi? Alhamdulillahi. Kaga sunan Allah ake kira. Idan za a yi ruku'u, me ake yi? Allahu akbar. Ana ruku'u, me ake yi? Subhana rabbiyal azim. Sunan Allah ne. In aka miƙo, me za a ce? Sami Allahu. Kaga sunan Allah, liman hamida. Ku zai ku ce rabbana walakal hamdu, duka Allah ne. A tafi ruku'i, Allahu akbar. In za a yi tahiya, attahiyat lillah, as-salawat, duka sunan Allah ne. So ka duba gaba ɗaya a cikin mai sunan Allah ne. In za a fita a sallar ba sai an kira sunan, assalamu alaikum wa rahmatullah, sunan Allah ne. Shi yasa yake wanda ya hana a yi wannan, don Allah ya nemi tsokana ko bai yi ba? Shi yasa Allah ya ce babu wanda ya zalunci kamar wanda ya hana masallaci a ambaci sunan Allah. Saboda masallaci ko me ake, sunan Allah ake yi. Ita tun daga kiran sallah zuwa ta da iƙama zuwa shiga masallacin zuwa yin sallan, da komai sunan Allah ne. Da sunan Allah ake shiga sallah, Allahu akbar. Da sunan Allah ake fita, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da sunan Allah ake fita. Kuma ana gama sai ka kuma gefe na astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam. Duka sunan Allah ake yi. Yanzu tun da muke yi a nan tafsiri, me muke kira? Sunan Allah. To shi yasa Allah ya ce ai babu wanda ya zalunci kamar wanda ya hana masallaci a ambaci sunan Allah ta'ala a cikinsa. Shi yasa hankalinmu yakan tashi da abin da ke faruwa da Masjidul Aqsa.
Masallacin da Allah ya kira sunansa a Qur'ani, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah da kansa ya ce mun yi albarka a kewayen wurin. Kuma yana daga cikin masallatai uku da a sunna ya dace duk musulmi ya ƙoƙari ya je ya sallah. Mun yi sallah a Ka'aba na farko, mun yi masjidun Nabi, masallacin aka saba mu samu ikon rayu sunna ba. Inda akwai dama ai sai kai ta tara albashinka, sai ka tafi can ka je kai sallah ko na fila raka'a biyu ka dawo, shikenan ka raye wannan sunnar. Wannan sunnar ana bin mu bashinta, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Yana da wahala ga wanda ya samu ikon sallah a ciki. So shi yasa hankali yakan tashi. Kuma a ko ina aka hana masallaci ɗakin Allah a yi sallah, to hankalin musulmi zai tashi. Don babu zaluncin da ya kai a kulle masallaci a hana musulmai su yi ibada a cikinsa. Babu zaluncin da zaka mana da ya kai wannan. Don asali fa a tarihin musulunci, masallaci shine jami'ar farko a tarihin duniya. Jami'atul Azhar ai daga masallaci ya ta fara, daga masallaci aka fare ta, don nan ne markazin ilimi. Kuma babu wanda ke raye masallaci sai mai imani da Allah. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Duk wanda kaga yana raye masallaci, ɗakin Allah subhanahu wataala, mai imani ne. Shi yasa gina masallaci akwai falala a cikinsa. Ga hadithin Bukhari, man bana masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina masallaci, Allah zai gina masa gida a aljanna. Wa fi riwayatin buniya lahu bihinna baitun fil janna. A za a gina masa gida a cikin aljanna, buniya lahu baitun fil janna. Dalilin me? Saboda gina masallaci. Kuma yana cikin sadakatun jariya da hadisi ya kira, au masjidan bana, inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa sati ba'da mauti ilman allama wa nashara, aw waladan salihan taraka, aw masjidan banahu. Masallacin da ka gina sadakatun jariya ne. So da haka duk mutumin da kaga yana yawan zuwa masallaci, yana raya, akwai alamar imani tare da shi. Ga hadithin sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Da mutumin da zuciyarsa kullum masallaci. So mutumin da bai da imani iya da wahala ka gan shi kullum a masallaci. Yayi magariba iya jiran isha, to alamar imani ne. Ya zama daga ka neme shi ka rasa wani ido, je ka Annur, tsakanin magariba da isha yana can, alama ce ta imani. Allah ta'ala ya mana ƙarin imani. So da haka ba wanda ya zalunci fiye da wanda mana a masajidallahi ay yuzkara fi hasmuhu, ya hana ambaci sunan Allah, ai ismullah shine ismuhu da damirin ya udu ila Allah. Wasa yayi ta ƙoƙari fi kharabiha. Kharab fasara biyu: na farko yin fasadi a masallaci, na biyu kuma me? Na'am, rusawa, duk ya shiga ciki. Kalmar kharab Allah ya kira ta a Qur'ani cikin suratul Hashr da ya ce yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina. So yin fasadi a masallaci haramun ne, iya cikin mafi girman zalunci. Na biyu kuma bayan wannan, rusa masallaci na cikin mafi girman zalunci, sai dai don a yi don tausi'i, don faɗaɗawa. Amma haka kawai a samu masallaci, ɗakin Allah ta'ala, a ce za a rusa, mai dalili ba ma sansa, ba dalili ba ne. Ko da akwai wasu abubuwa, to masallaci ana ɗaga ƙafa, saboda shi ba ɗakin kowa ba ne, ɗakin Allah ne. Amma babu laifi a ce masallaci ya biyo kan hanya, akwai filaye kaman guda 50, ku je ku duba wanne muku, za mu faɗaɗa hanya ɗin, amma masallacin za mu ba ku filin da ya fi naku daraja da girma, kuma za mu biya kuɗin ginawa. To nan ya halatta ai. Amma a rusa masallaci kuma a bar wajen, a bar musulmai suna sallah a can gefen wani makaniki a ƙarƙashin rumfa, wannan kuma bai yi ba, saboda ɗaki na Allah subhanahu wata'ala ne, ba na wani mutum ba. So da haka manyan zalunci biyu: na farko me? Hana ambaci Allah a masallaci. Na biyu kuma yin fasadi ko a rusa shi. Shi yasa yin laifi a masallaci yana cin laifin da yafi kowanne muni. Yana cin abin da idan aljanu za su sa mutum ya yi fasadi, sukan sa ya je masallaci ya yi. Akwai wanda aka kama a masallaci a arewacin ƙasar nan, Allah ta'ala ya kiyaye. Boka ne ya sa shi ɗan sihiri saboda aljanin ya faɗa. Aka same shi wai ba zai, wai sai ina lillahi, wai a masallaci saban Allah da za a yi gabanin aljanin ya musu abin da suke so na sihiri, sai an je an samu masallaci da makara a masallacin, an yi luwaɗi a cikin makarar masallaci. Kuma haka aka same su. Malamin da na aminta da shi ya ce a garin da yake ya faru, aka kama maza biyu suna luwaɗi a masallaci a cikin makara. Ai shi yasa wani saban Allah ma bai da daɗin a faɗe shi, kuma duk iya cikin sharrin aljanu. In suka kafirce Allah, sai sun sa mutum ya irin wannan, su masa abin da yake buƙata. Allah ta'ala ya kare mu. A wajen hana masallaci a ambaci Allah ta'ala, akwai kuma abin da ya dace mu yi magana a kai.
Shine menene matsayin kama wurin sallah? Zan saho sallan Juma'a, sai na ce na kama min wuri, ni ba zan zo ba sai ƙarfe 1, amma kai tunda zaka je 11 a rama kama min wuri, ka kama wa Isa wuri, a rama yana zuwa, ni kuma ina can ina wata hidima. Malamai suka ce ƙarƙashin ayan nan ya shiga ciki, zalunci ne. Kai baka zo masallacin baka turo wani. Ibnu Uthaymin rahimahullah ya shiga cikin hana wani ya ambaci Allah don wani bai samu iko ba. Kawai kai kana ofis ɗinka ko kana kasuwa, tun ƙarfe 11 ka sa a kama wani, kuma ya zo ƙarfe 11 da rabi ya samu an kama maka wurin, kuma iya son sahun farko ya rasa. Kamar adalci ba ka yi ba. In kama ake, sai mu turo duk masallacin a kama mana. Mutum nawa ke ci? Mutum 1000. Sai ce to a kama mutum 1000, muna zuwa da su. Sai ka zo a ce ya cika kuma babu kowa a ciki. Ai bai yi ba, addini bai yarda da haka ba. In kana son wurin, kai ka zo da wurin, amma in baka zo da wuri ba, to wanda ya riga kuma kar ka zalunce shi. Ibnu Uthaymin yake cewa wannan ya shiga cikin zalunci, kama wuri a masallaci bai halatta ba. Amma kaddara ga wajen Qur'anai, ko zan shiga ofis, sai na tashi sai na ajiye hula ta a wurin, amma ina masallacin kawai zan ɗauki Qur'ani ko na shiga nan dubo wani abun da a nan, suka ce ya halatta, saboda dama a wurin nake zaune. Amma kuma ni da kaina na zo tun 11 sai in kama wuri, sai na koma kasuwa, sai kuma na dawo ƙarfe 1, na shi ma zama haramun. Amma kawai ina na shigo da niyyar ba zan fita ba, sai buƙata da kama na fita, kamar ɗauki Qur'ani ko in sabunta alala, wannan kuma bai zama laifi ba. Shi yasa irin al'adar mu na kama wuri a masallaci mu riƙa takaitawa. Wannan bil hakika yana cutar da al'umma. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ula'ika, masu wannan siffa, Allah ya ce ma kana lahum ayyadkhuluha, waɗanda suke hana ambaci Allah ko suke fasadi a masallaci, kamar misalin da muka bayar na masu luwaɗi ko wani laifi a masallaci, ba za su iya shiga ba illa khaifi da face suna jin tsoro. Shi yasa akwai laifuffukan da wanda ba musulmi ba zai iya zuwa masallaci yayi ba, sai dai in ya saba zuwa, amma ɗabi'arsa ba za ta bari yayi ba, sai dai musulmi yayi. Wanda ba musulmi da bai taɓa shiga masallaci ba zai iya zuwa kawai shiga luwaɗi ya fara a masallaci? Ba zai iya yi ba, sai wanda ya riga ya saba da wurin. Shi yasa hatta saboda darajar masallaci, wato a gaba ɗaya cikiya ma fa ba a so a masallaci. In ka ji mutum yana yawo ce da Allah kaga wayata, mai manzon Allah ya ce ka ce kar Allah ma ya sa ka samu. Masallaci ya wuce ayi wannan. Kenan ni da abuna bata ba zan tambaya ba, sai dai idan kuma wani ya gani sai ya kawo limamai suka ce wanda abun sa ya bata ya zo ya tambaya, ko kuma ya zo ya duba akwai list a wuri kaza, a nan bai zama laifi ba. Amma kai ka zo kana cikiya, ba a son haka a masallaci, don darajar masallaci ya wuce wannan. Masallaci ɗaki ne na Allah ta'ala. Masu wannan sifa ba sa shiga illa khaifi ne, sai suna jin tsoro. Don haka duk wanda ba Allah yake nufi ban ya shiga masallaci a tsorace yake. Da wannan ƙarƙashin ayar malamai suke cewa to menene matsayin wanda ba musulmi bai shiga masallaci? Ina gana amsa tambayan nan bara, na yi bayani mai tsawo ya kai kusan minti 10, ba sai na maimaita ba bana. Idan akwai maslahar shigan wanda ba musulmi ba masallaci, ya halatta ya shiga. Zamanin manzon Allah an kamo fursunonin yaƙi ba musulmai ba, annabi aka ba su iko, sahabbai suka daure su a masallaci. Akwai wanda ya shigo masallaci ba musulmi ba ne, ya buɗe ma wannan sa fitsari yake a wurin. Sahabbai ransu ya ɓaci, suka tashi za su likida masa duka. Manzon Allah ya ce ku bar shi, saboda kyakkyawar mu'amala manzon Allah ya sa aka bar shi. Ya yi fitsarin ya kammala, annabi ya ce ka gama? Ya ce to zo. Kuma duka cikin masallacin bai ce mu fito waje mu gana ba. Ya matso gaba ya ce wannan masallacin ɗakin Allah ne, baya halatta a yi komai sai sallah da katun Qur'ani da abin da ya kama da wannan. Manzo Allah ya ce ka fahimta? Ya ce eh. Ya ce to kar ka kare, ka je ka abin ka, babu damuwa. Ya ga yadda sahabbai suka taso idon su yayi jaja wur za su bashi jikinsa, kuma ya ga yadda annabi ya karɓe shi da mutuntawa. Da ya fita masallaci sai ya ce Allahumma arhamni ma'a Muhammad wala tarham ma'ana ahad. Ya Allah, da ni da annabi Muhammad ka mana rahama, bayan Muhammad kar ka yi wa kowa duk duniya rahama. Annabi ya kira shi ya ce ai rahamar Allah ta mana girma ni da kai mana. Ya ce daga ni sai kai annabi, kar kai kuwa. To shine illar wanda bai san addini ba. Kaga ko babarsa da babansa bai musu kara ba, duk duniya Allah kar kai kowa rahama sai mu bi. Mai dalili? Saboda kyawawan ɗabi'un manzon Allah. Ya halatta idan akwai maslaha na da'awa ko wani abu a kira su, ya halatta. Zuwa coci idan musulmi wa'azi zai, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Sayyidina Umar ya je shi coci yayi wa'azi. Idan yau aka ban goron gayyata zo ka karantar da tauhidi a coci, Allah zan je ni, zan je ni. Sau da ran da kuka ji an gayyace mu wa'azi, to za mu je mu. Amma idan muka je din kuma za mu yi wa'azi da Qur'ani ne, ba da wani littafi ba, da Qur'ani ne. In an gayyata zan je ni. Duk wanda kuma ya zo masallaci zan gaya mar saƙon Allah ta'ala, shine Allah ɗaya ne, shine kawai maganar, ba wani abu ne, ka'ida kenan.
Annabi Musa ya je wajen aljanu, Annabi Muhammad ya je wajen aljanu wa'azi. Shi yasa wa'azi babu inda ba ma shiga. In akwai gidan giya da ya zama 'yan giya ne, akwai time na wa'azi, wallahi zan iya zuwa na yi wa'azi. In dai wai in ce Allah ɗaya ne, da'awa ga Qur'ani, babu inda ba ma shiga. Annabi Muhammad hatta temple ɗin mushrikai yana yawo a Makka. So da haka babu laifi mu yi group na kwamiti na da'awa gidajen 'yan barna. Wani yana gidan giya bai taba jin wa'azi ba, amma ku kun zauna mun tara gemu da kaza, muna zauna masallaci muna Allahu akbar. Yaushe kaje ka kira shi ga addini? Ba giya kaje sha ba, sai a kai musu gayyata, za mu zo mu dan yi creating awareness a wurin ku. A kai takarda, su ce to muna jira. Ka same shi da kwalban giya, ce dan ajiye, dan maka tayi, ka ce a ba buƙata, no problem. Ka masa wa'azi. Yan barna sai an bi su inda suke barna ake wa'azi. Ba zai zo masallaci ba. Duk inda ya ji rediyo an kunna zai ce no, no, no. Kai sai ka je ka yi. Kai kuma ustazanci ya sa ka zauna a masallaci, me hada shi da masallaci? Shi yasa dole in da'awa ta kai da'awa sai an je gidan giya an yi, gidan karuwai sai an je an musu wa'azi. Duk wannan ya halatta a musulunci. Kuma an je sai a yi hankali, kar ka je kai kadai. No, dole ne kar ustazanci ya kai kai kadai. Dole za a yi da tsari ne da sanarwa, kowa sani. Amma Ustaz da biki kadai ya fito a gidan karuwai, barna ce. Dole ka guji kuma zargi. Manzon Allah daga masallaci ya fito da Safiya, sahabbai zuwa gani suna saurayi, ce ala rislikuma innaha Safiya. Yace kai ku cool your mind, Safiya ne fa. Sahabbai suka ce subhanallahi rasulullah, ta za mu zarge ka? Yace shedan yana gudana jikin dan adam kaman jini ne. Kar ku je ku ce kun ga manzon Allah da wata baby yana tafiya, kar ku je ku mun wannan. Da kansa ya ce ku dakata, Safiya ce iyali na ne fa ta kawo min abinci ta zo ziyara, kar ku je. To kaga bare kai kadai ustazu da dogon gemu ka je gidan giya, ba ruwana. In za a yi, a yi sanarwa, a yi meeting, a ce to ga kwamiti ku 15 ku wakilce mu. To kaga duk wanda ya ku 15 kun fito san a'a to lalle na ga su aramma da liman da aramma Abdul Malik da Akara Makalla da Sheikh Tajuddin Yan Bello sun fito daga gidan giya, to ai wa'azi aka yi, shikenan. Amma ka kawai kaga aramma shi kadai, akwai magana. Lahum fid dunya khizyun, Allah ya ce suna da shi a cikin duniya taɓewa. A duniya akwai taɓewa ga suwa? Ga waɗanda suke rusa masallaci ko su hana ambaci an Allah. Walahum fil akhirati, a lahira kuma akwai azaba mai girma. Ni da ku Allah ya kare mu daga azaba mai girma. Mun tsaya aya ta 114. Duk ran da za a tashi a tafsiri, in akwai nisan kwana, in abin da Allah ya kaddara, aya ta 115. Ina fatan ko ni ko wani kare tambaya ina za a tashi a tsaya ana kame kame. Midiya da suke sanya tafsiri, in sun kammala da wannan akwai darasin mata guda bakwai, sai a ci gaba da dora shi insha Allah. Akwai darussa guda bakwai, sai zama dukkan kafafen watsa labarai suna da complete tafsir, har ma ya musu yawa dan tsanani su saka 30. Mu kuma muna da guda 30 da nawa? Da biyu. To guda biyun da ala koro ne muka ba su, sai a yi ƙoƙari a sa su suma. Allah ta'ala ya taimake mu. Za mu yi addu'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Waɗanda suke neman aikin yi Allah ta'ala ka ba su. Waɗanda ba su da lafiya cikin mu Allah ta'ala ka ƙara musu lafiya. Mata da ke neman mazan aure Allah ta'ala ka ba su salihan maza. Maza da ke neman matan aure Allah ka ba su salihan mata. Waɗanda suke da aure Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya da iyalanmu. Allah ka ciyar da mu halal. Allah ta'ala ka ba mu zuriya tayyiba. Waɗanda suke neman aihuwa Allah ta'ala ka ba su salihan 'ya'ya. Ya Allah ta'ala ka ba su salihan 'ya'ya. Rabbana hab ka ƙara mana albarka a cikinta. Dukkan ƙasashen musulmai a duniya Allah ta'ala ka ƙara musu albarka. Ƙasar mu Najeriya ta'ala ka ƙara mana zaman lafiya. Dukkan ƙasashen musulmai ta'ala Allah ka ƙara musu zaman lafiya. Dukkan abin da ya dame mu Allah ta'ala ka magance mana. Abin da ya fi ƙarfin mu ta Allah ta'ala ka wuce mana gaba a kansa. Abin da za mu iya Allah ta'ala ka sawwaƙe mana. Abin da ba za mu iya ba Allah ta'ala ka sawwaƙe mana shi. Ya Allah, dukkan abin da ka ba mu ka sanya albarka a cikinsa. Dukkan abin da ka ba mu Allah ta'ala ka kore sharri a cikinsa. Waɗanda suka rasu a cikin mu Allah ta'ala ka gafarta musu. Allah ta'ala ka ji kansu. Karatu da muke Allah ka sanya albarka a cikinsa. Waɗanda suke jami'o'i suke karatun addini ko na zamani Allah ta'ala ka ƙara albarka a ciki. Waɗanda suke kasuwa Allah ta'ala ka azurta su da halal. Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka. Waɗanda suke aiki na ofis Allah ta'ala ka ƙara wa aikinsu albarka. Allah ta'ala ka buɗa musu hanya ta halal. Allah ta'ala ka buɗa musu arziki na halal. Ya Allah ka musu baiwa da riƙon amana da adalci. Matan da ke cikin gida Allah ta'ala ka ba su ikon biyayya zuwa ga Mazansu zaman da suke a gida, Allah Ta'ala karɓe shi a matsayin jihadi gare su. Waɗanda suke da hali na jinya kala-kala, Allah Ta'ala ka ba su lafiya. Waɗanda suke da saɓani tsakanin musulmai, Allah Ta'ala ka ba da ikon sulhu tsakaninsu. Waɗanda suke zaune da ƙiyayya da juna, Allah Ta'ala ka cire ƙiyayya da hasada a zukatansu. Ya Allah, dukkan abin da ya dame mu, Allah Ta'ala ka magance mana. Yan uwanmu da suke halin gudun hijira, Allah Ta'ala ka sawwaƙe musu hanyar koma zuwa ga matsuguninsu. Allah Ta'ala ka ba mu ikon taimaka musu. Allah Ta'ala ka amintar da mu. Waɗanda suke da shugabanci a hannunsu, Allah Ta'ala ka tallafa musu wajen adalci da riƙon amana. Waɗanda suke da shugabanci, Allah Ta'ala ka tallafa musu wajen adalci da riƙon amana. Waɗanda suke da shugabanci, Allah Ta'ala ka tallafa musu wajen adalci da riƙon amana. Ya Allah Ta'ala ka taimake mu. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma asli a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina. Allahumma asli a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha, anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, ka jikan iyayenmu da malamanmu. Allah, ka jikan iyayenmu da malamanmu. Allah, ka jikan iyayenmu da malamanmu. Dukkan waɗanda suka rigaye mu da imani, Allah Ta'ala ka gafarta musu. Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك. اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك. اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا بقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لا قوة لنا إلا قوتك، ولا عزة لنا إلا عزتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. يا حي يا قيوم تقبل دعاءنا. يا حي يا قيوم تقبل دعاءنا. يا حي يا قيوم تقبل دعاءنا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف رئيس دولتنا. اللهم اشف رئيس دولتنا. اللهم اشف رئيس دولتنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إنك أنت الوهاب. إنك أنت الوهاب. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم نحن مساكين، نحن فقراء. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم لا حكمة لنا إلا حكمتك، ولا عزة لنا إلا عزتك، ولا قوة لنا إلا قوتك. اللهم تقبل دعاءنا. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Allah ka gafarta mana a watan Ramadan. Allah ka datar da mu da daren Lailatul Qadr. Allah ka ƙara mana imani da ikhlasi.
اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. لا ملجأ لنا ولا ملجأ إلا إليك. اللهم لا ملجأ لنا ولا ملجأ إلا إليك. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا. اللهم اغفر لنا. اللهم اغفر لنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل دعاءنا.